Danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawa. Hakan zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu a kan kari. Da zarar mun ɗora sababbi za su same ku. Hanyoyi da za ka bi wurin samun mintuna 30 ko wani a makamancin haka kana saduwa da iyalinka. Ɓangaren 'yan uwa maza ne. Wato cikin wato sanyin yanayi ya kamata ka fara amfani da ma'ul kal. Wani ruwa ne da ana samunsa a Islamic medicine, Islamic chemist. Ma'ul kal ɗin nan za ka sha shi na tsawon kwana 2, safe, yamma, dare. Bayan ka yi wannan aiki na tsawon kwana 3 kenan, so sai ka samu tafarnuwa kamar yadda kuke kalla, da kurkur, da kuma lemo na tsami, da kuma lemon zaƙi da citta. Sai a tafarfasa su, a saka zuma kaɗan, sha na tsawon kwana 3. Haka zalika ka sake samun tafarnuwa da kuma albasa mai kyau ka haɗa sai ka dake su, sai citta ɗanya ka haɗa ka matse ta ta daku tayi kyau ta zama an tace ruwan. Idan aka haɗa suka haɗu, to za ka haɗa da zuma da kuma normal gari na kurkur. Idan garin kurkur ɗin bai samu ba, to ba matsala, in ka haɗa shi da zuma za ka sha cokali ɗaya bayan ka ci abinci na rana. Haka zalika cokali ɗaya bayan ka ci abinci na dare. Za ka yi wannan treating ɗin na kwana 3. Da zaran ka haɗa kafin ka kai ga wannan kwanakin, fitsarinka da duk wani abunka zai canja. Ƙarfin da za ka ji al'aurar taka za ta motsa ta yi ƙarfi ta hanyar da in ka shiga maganan fitarwa kam yana magance saurin kawowa, sannan za ka ji shi da fawa da ƙarfi matuƙa. Domin duk wata jijiya da ta shafi ɓangaren saduwa mai aiko saƙo zuwa ga al'auran iyalinka za ta zama ta dawo kan aiki cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan ɗanɗano da jin daɗin saduwar a lokacin za ka ji shi. Sannan baya ga haka kana iya amfani da ƙwai na kaza agric ko na gida. Ka kaɗa guda biyu da safe ka sha. Sannan da yamma ka kaɗa guda biyu ka sha. Zai ƙara maka kauri da ruwa, kaurin ruwan da kuma yawan ruwan ta hanyar da za ka yi, ka yi, ka yi bai kawo ba. In ya tashi kawowa zai kawo kuma da kyau da asalin ingancin lafiya. Sannan kana iya kawowa a daidai lokacin kuma ka ji bai kwanta ba, yana da buƙatan ka ci gaba. Ruwa kam za ka iya ruwa biyu uku kafin ma ka ga alaman kwanciyarsa saboda ingancin lafiya da kuma yadda ya samu abun nan a karsashi. Kai tsaye za ka jarraba wannan abun a kan uwar gida ko amarya. Yayin da shirinmu na gaba kuma za mu yi shi ne akan ita uwar gidan ko amarya. A wannan ɓangaren mun yi shi ne a game da wato namiji. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan wannan namba kamar haka: 08038683963 domin jin ƙarin bayani da kuma ƙara wayar muku da kai akan abun da ya shafi yanayin saduwa da iyali cikin amincewar Allah. Amma duk wanda zai wannan ya tabbatar da mai iyali ne shi kaɗai muke da buƙatan wayarwa kai da kuma faɗakar da shi akan abubuwan da suka shafi lamari na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora a wuyarsa. Kuna samun wannan shirin ne daga nan Muryar Arewa TV wanda muke watsa labaranmu da kuma wayar da kai akan wannan kafar tamu. Ku kasance da mu kuma ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Idan kuma ka saba da tashar, to ka danna mana alamar like, sannan kai mana comment, muna son ji daga gare ku. Daga wannan takaitattun a shirin namu muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai mu ce ku dakance mu a gaba domin jin kuma yadda za mu kawo akan hajiya amarya zuwa uwar gida. Mun.